Kuma muna kira ga gwamnatin tarayya gabaki ɗaya da ta cire sarakuna a ƙarƙashin jihohi da musu ministry nasu na kansu, wanda wannan ministry ɗin ke da alaƙa da ofis ɗin shugaban ƙasa kai tsaye. Saboda iyayenmu sarakuna su ne mafi kusa da al'umma, suka san damuwansu. To a ce suna ƙarƙashin jihohi, akwai abun da suke son yi wanda hakan baya yiwuwa. To a ce za su iya faɗa ma shugaban ƙasa damuwansu kai tsaye, to hakan zai fi. Wannan shine kiran da muke mata. Sannan kuma a samu wani electoral college, wato electoral college, tsarin zaɓen zaɓaɓɓu, wanda dole a samu difference tsakanin zaɓen malami da na jahili, da na ɗan sholisho da na mahaukaci, ya zama akwai bambanci. Saboda mu yanzu a tsarin Najeriya kusan zaɓe kawai adadin yawan mutane ake lura da shi, ba ingancin mutanen ba, wanda kuma inganci ya kamata a lura da shi. Za a iya samun mutane 10 jerin mutanen banza ne, nan kuma mutane biyar mutanen kirki, amma mutane 10 na wanda suka zaɓa shi zama shugaba. Ya kamata a samu tsarin electoral college wanda zaɓen zaɓaɓɓu ne, zaɓen su shine alƙalami na ƙarshe. Wannan shine kiran da muke yi ma gwamnati. Amin, amin.